Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 71.
Haka yake.
Shirin nan yana da asali, Alaramma.
Kwarai ko.
Kamar yadda aka yi mana tambayoyi guda 100, aka ce in mun isa mu ba da amsa cikin Ƙur'ani, tunda mun ce mu Bukhari da Muslim, duk wani abu da ya saba ma aya ba mu yarda da shi ba, abin da ya zo da ta'addanci ba mu yarda da shi ba. Ba da mun ga hadisi ciki ba sai mu ce ai shikenan manzo Allah ya yi magana. A a a, akwai abin da ya saba wa Qur'ani, ya kawo ta'addanci, ya ci mutuncin manzo Allah, ba mu yarda ba.
Gaskiya ne.
To a cikin wannan sai aka ce to ai duk wai abin da ke cikin Bukhari da Muslim wai Qur'ani yake fassarawa. Sai muka ce to mun ko sai mun kawo muku hadisi guda 100, kowane hadisi sai mun gwada muku ayar da ya karyata. Amma tun da kun ce yana fassara Alqur'ani, muka ce to ku nuna mana ayoyin da wannan hadisi ya fassara.
Gaskiya ne.
Yau hadisin da muke ciki, alarama, cikin Sahihul Bukhari, wata ɓaramɓarama ce da ɓarusa.
To.
Wani sahabi ne wai Abdullahi bin Abbas, wai shi ya je ɗakin manzon Allah, kuma ranar da manzon Allah yake ɗakin wannan matai Maimun, ya je ɗakin ta ya kwana cikin ɗakin wai don ya ruwaito hadisi ya zo ya ba mutane labari.
To.
Maimuna.
Subhanallah.
Ɗakin manzon Allah fa, ɗakin matarsa. Sai aka ce ai shi ɗan uwanta ne, saboda haka ya je ɗakin manzon Allah ne ya kwana tare da matan manzon Allah kuma da manzon Allah a ciki, saboda wai ya ruwaito hadisi. Abdullahi bin Abbas. An ibn Abbas da kake ji ana cewa an ibn Abbas daga Ibn Abbas. To shi Ibn Abbas din shine aka ce ya je ya kwana ɗakin manzon Allah tare da matan manzon Allah, ya kwana wai saboda ya ga me yake yi da daddare ya ruwaito ya faɗa.
Ya ƙetare iyaka.
Allah rahama, sai aka ce a wai dan umatin.
Subhanallah.
Ba mu Sahihul Bukhari.
Na'am.
Mu karanto wannan hadisin. Kuma yawa, kuma tun da dai hadisi ne kuma an ce lalle sai an yi koyi da abin da ke cikin Bukhari da Muslim, to wajibi ne yanzu malaman mu ha su riƙa ɗaukar mutane sahabbansu suna zuwa suna kwana da su cikin ɗaki tare da matansu saboda su rawaito yadda ake yi.
Kwarai ko. Tabbas.
Ina fata an gane. Gaya an ɗaga shi. To a cikin Sahihul Bukhari al-mujalladul awwal hadisi na 117, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, qala, yace bittu fi baiti khalati Maimuna, yace wai na kwana ɗakin goggona Maimuna bintul Haris ya Haris, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana nabiyu inda ha, kuma ran nan manzon Allah wajenta yake, fi lailati ha, daren ta ne ran nan.
Subhanallah.
Fasallan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya yi sallah al-isha, a sallar isha'i, summa ja ila manzilihi, sannan sai ya dawo daki ya tadda shi wannan yana ciki, Abdullahi bin Abbas. Fasalla arba'a raka'atin, wato sai ya salla raka'a huɗu, summa nama, sannan sai ya bacci, summa qama, sannan daga baya sai ya tashi, summa qala, sai wani manzon Allah ya riƙa cewa namal gulayyim, wannan yaro yayi bacci kuwa, yake gaya mata, aw kalimatan tushbiha, ko kuma wata kalma tushbiha wadda ta yi kama da wannan. Sun maƙama, sannan sai ya tashi, fa qumtu an yasarihi faj'alani an yamini, sai mai da ni ɓangaren dama. Fa salla khamsa raka'atin, sai ya salla raka'a biyar, summa salla raka'ataini, sannan daga baya sai ya salla raka'a biyu, summa nama, sannan sai ya bacci, hatta sami'tu khatidata aw khatidata ghadidata aw khatidata, sai na ji karan numfashi, wannan fitar sautin numfashi ne, yace ya ji. Summa kharaja ila salati, sannan sai ya fita sallah asuba. Saboda haka ya kwanta ne ya yi bacci tare da manzon Allah, tare da kuma matan manzon Allah, dan wai ya ga me yake da daddare saboda ya zo ya gaya wa mutane. Ƙaryata ayar Qur'ani gaba da gaba.
Gaskiya ne.
Don Allah kafa doka yayi, ya ce ko kai ka haifi yara har waɗanda ba su isa mafarki ba, to suna da gejin da in za su shiga wurin ku sai sun yi sallama.
Gaskiya ne.
Har ‘'ya'yanka fa. Ya ayyuhal ladzina amanu liyastazinkum.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن.
Da kyau. ليس عليكم. Dalili ai.
طوافون عليكم بعضكم على بعض.
كذلك يبين
كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Gaskiyar labari kenan. Mo ɓe holantake, ɓe holana, ɓe hola.
Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana nan, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani.
Na'am.
Ya ce liyastazinkumul ladzina malakat aymanukum, bayin kuma su nemi izini, wallazina lam yablugul huluma minkum, da kuma yaran da basu isa mafarki ba ma, to su nemi izini in za su shiga wurin ku wasu lokuta guda uku. Salasa marratin kenan, lokuta uku. Na farko, min qabli salati fajri, kafin ayi sallah alfijir, wa hina tad'una siyabakum min az-zahirati, da kuma tsakiyar rana, wa min ba'di salatil isha'i, da kuma bayan sallar isha'i. To nan kuma ca akai shi yaron, manzo Allah yana gama sallar isha'i ya shiga ya tadda yaron can. To nan kuma yadda aka ce wa min ba'di salatil isha'i, bayan sallar isha'i, dan da ka haihuwa ma wanda bai isa mafarki ba, in zai shiga inda wajen iyalin ka sai ya nemi izini.
Ƙwarai ku.
Eh? Ƙaryata wannan aya ne ƙarara.
Sun yi gaba da gaba.
Gaba da gaba suka yi. To tambaye shine yanzu, kuma yanzu tun da hadisan nan kun ce da su ake koya abin da ke cikin Bukhari da Muslim, yaya mu zo mu kwana ɗakunan ku, matsayin ku na malaman mu, ko ba haka ba?
Ƙwarai ko.
Dan mu ga yadda ake gudanar da harkoki, yadda za mu ruwaito su da kyau, tunda kun yi mu sanin hadisan. Sannan in mun yi girma, ya sauran kuma almajirai yanzu da ke ɗaukar karatu wajen ku, kuna tahiya da su su kwana ɗakunan ku?
Ƙwarai ko.
Ga dai cikin Bukhari an ce shi Ibnu Abbas zuwa ya ɗakin manzo Allah. Kuma in ka ce ai khalar shi ce, ai duka dama Allah ya ce wa azwajuhu Ummahatuhum.
ummahatuhum.
Dama matan annabi ai uwayen mu'mine ne.
Ƙwarai ko.
To tambaye shi ne yanzu, ku kuna tafiya ku kwana da mutane ɗakunan ku, ɗakunan matan ku, ranar da kake ɗakin mace ka shiga da wani ku kwana tare dan ya ga yadda kake gudanar da ibada ya koya? Kuma a cikin hadisin wai har maza Allah tambaya yake, ya yaron na yayi bacci kuwa? Ga ya rubuce a cikin Bukhari. Me yake nufi da haka to?
Ƙwarai ko.
Yake tambaya ya yaron na yayi bacci, me dalilin tambayar? Kai wani irin marar ladabi ne, baka san waye manzon Allah ba?
Gaskiya ne.
Eh? Saboda haka wannan hadisi ya ƙaryata aya ne gaba da gaba. Allah ramma.
Na'am, Alhaji.
Mu aje wannan.
Na'am.
Sardaunan Maula abu ɗaya talin tar zai yi daga nan ban ƙara mangara shi kwata-kwata. Shine ya hito ya ba iyayenmu 'yan ɗariƙa haƙuri, domin ga wani cin mutunci da ya yi dangane da maulidi. Kuma cin mutuncin ya haɗe ne da iyayenmu 'yan ɗariƙa masu maulidi, sai ya haɗe da kiristoci. To kawai iyayenmu za ka ba haƙuri, su kiristoci ƙyale ni na roƙa maka alfarma wurinsu, saboda mutane na ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, su iyayenmu 'yan ɗariƙa su za ka hito ka ba haƙuri. Cewa ya shi maulidi ya ce duk ɗaya ne da Kirsimati, babu bambanci. Har ya kawo mu ƙarana ya ce ana kaza wurin Kirsimati, kuma maulidi ma ana yin kaza, ya haɗe su. Bari ku ji don Allah.
To.
Eh, bari ka ji. Ka san da haka suke yi, amma yanzu bai isa ya toya wannan bayanin ba.
Ƙwarai kuwa.
Saurari ka ji, saboda sun mangaru yanzu. Bari ku ji yanzu.
A zo mu tsaya mu kalli maulidin wurin karan kansa. Ina so dan Allah ku faɗa mun menene bambanci tsakanin maulidi da Kirsimeti. Yanzu har gwamnatin tarayya ta gane. Idan ta zo ba da hutun maulidi sai ta hada da na Easter. Sai ta ce da maulidi da Good Friday da Easter Monday. Gwamnati ba ta hada ake ba.
Kai, yan ɗariƙa sun kai masu haƙuri mana. To yanzu ka diba, har suka gama wannan abin, yan ɗariƙa ba su taɓa ƙararsu ba ko sau ɗaya.
Ƙwarai ko.
Ba su taɓa ƙulla musu wani makirci ba, kawai suka basu suka ci karensu ba babbaka. Wai yau saboda mun zo muna mangara, iyayenmu ko kuka yi wannan abin.
Ƙwarai ko.
Su suka koya mana karatu, malamanmu ne, kuma su suka haihe mu. Kuka yi masu wannan abin, kuma ku ce wai ba za mu mangare ku ba. Yanzu kai ko dan darajar manzon Allah ba za ka ga girman shi ba, tunda an ce taron dan shi ne aka yi, amma baka jin kunya ka haɗa shi da zancen Kirsimati. Su kuma kiristocin da kake ci musu mutunci, abin da nake so yanzu ka ba iyayenmu haƙuri. Su kiristoci ni zan roƙan ma arziki wurin su. Ba kun rataya min kuros ba? Kun ce ni kirista ne, to za ku ci wannan albarkacin, zan je in ba su haƙuri, in yi masu bayani, kuma za su fahimta.
Ƙwarai ko.
Kuma su duk wata aƙida da ba ta su ba, kaga yanzu iya cin mutuncin ƙarshe da za su yi ma 'yan ɗariƙa su yi masa wannan ko, to sai suka ce wai duk da hakan wai gara ma su da 'yan Shi'a. Duk wannan yadda ya danganta su da kiristocin, yanzu haɗe sai da kiristoci. To bari ka ji abin da ya ce kan kuma su 'yan Shi'a.
Duk taɓargazar 'yan Tijjaniya da 'yan ɗariƙa, duk hawa hauma da bagada bagada da kuka ji suna yin nan, ƙara su da ɗan Shi'a. Ƙara su da wa? Ƙara su da ɗan Shi'a. Mun fi kusa da su fiye da 'yan Shi'a. Mun fi musu zaton shiriya fiye da 'yan Shi'a. Mun fi musu tsammanin su gane gaskiya fiye da ɗan Shi'a.
To yanzu saboda Allah, duk wannan abin in ban da wuta ta kai wuta, wanda ya wannan cin mutunci me zai haɗa shi da kuma 'yan ɗariƙa?
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Amma yau waɗanda ya kammala ɗin ya ce ma mutunci, ya haɗe su, ya ce da Kirista da ɗan ɗariƙa duk abu ɗaya ne, yau kuma su ne yake neman taimakon su dalilin mangaren masu.
Haka yake.
Su kaga dai haɗe su ne da 'yan Shi'an da 'yan ɗariƙan da Kiristocin, ya yi musu bugu guda ko. To yau kuma waɗannan su ya kammala kuma yake neman taimakon su dalilin mangaren masu suka.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Kuma alaramma, akwai mugun zargi da ake musu. Shi kanshi wannan taron da suka yi, hanyar maula ce suka gani. Kaga mu yanzu in za mu yi taron kiristoci, abu ne wanda a aljihuna cikin yadda Allah nake sa kuɗi a financing duk wani wanda zai za mu gayyaci, da 'yan ɗariƙa a ciki, da Ashabul Kahfi a ciki, da 'yan Ƙadiriya a ciki, amma ba wani wanda zan nemi taimakon naira ɗaya hannun shi.
Gaskiya ne.
Ni ke yin wannan abun ko?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu shi wannan abun akwai zargi mai ƙarfi da cewa kuɗi suka ansa wajen gwamnati suka shirya wannan taron, gani suka yi wannan ƙofar mata maula ce da muka daɗe, to nan wata hanyar maula ce, ga su nemi agaji, mangara ta yi musu sauƙi, sannan kuma su samu hanyar maula.
Ƙwarai kuwa. Za a rage.
Eh, saboda za a hidima a rage ai.
Ƙwarai kuwa.
Kaka sara kaka. To yanzu wanda dai ka kammale din yanzu ga baki ɗaya kai masu kuɗin goro da yan Shi'a da yan ɗariƙa da kiristocin, kai masu bugu guda. To yau kuma su kake neman taimakon su dalilin mangaran masu suka.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kaga yadda kaga ɓangaren abin da ya shafi harkar kiristocin nan, sun yadda sun dawo sun gane haɗa kai da su a zauna lafiya, kowa ya addini shi shine daidai. Duk abin da kuka san na faɗa wurin wa'azi, wallahi a hankali sai kun dawo kan shi.
Haka yake.
Kaga magana ƙayyade iyali da kuke yakata a kai, wallahi sai kun dawo kai, sai kun gane ƙayyade iyali daidai ne, ba laifi ba ne.
Gaskiya ne.
Kaga magana wannan hadisan da muke cewa a zaɓe, akwai ƙarairayi suna nan cikin Bukhari da Muslim. Wallahi in dai za ku yi abin dan Allah, nan gaba su ma sai kun gane, sai kun zo kun riƙa tacewa dole.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da kuka ga na zo da shi na gaskiya, wallahi azimi a hankali sai kun gane, amma girman kai ne zai hana ku zo ku ce mun gane masu suka yayi gaskiya, sai dai ku rabo. To ni kuma wannan rabo, wannan munafurci shine ban yarda da shi ba. Wannan shine ba zan yarda ba.
Gaskiya ne.
Dole sai kun zo kun ce kun gane, saboda haka Allah ya ce ana yin tuba.
Ƙwarai kuwa.
Ita tuba tana da ka'ida, illa lazina tabu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Kaji ka'idar tuba, illal ladina tabu, waɗanda Allah yake ma afuwa sai waɗanda suka tuba, wa aslahu, kuma suka gyara, suka daina wannan rashin mutuncin.
Gaskiya ne.
Kuma wa bayyanu, suka yi bayani, suka ce abinda muka yi da kuskure ne, shi kawai ake nema wurin ku yanzu.
Ƙwarai ko.
Alramma.
Haka yake.
Mu aje wannan.
Na'am.
Yabon gwani ya zama dole.
Ya zama dole.
Akwai a Sheikh Nura Khalid. Kaga yana cikin ɓangaren Ahlus Sunna.
Ƙwarai kuwa.
To wallahi inda Ahlus Sunna duk irin shi ne, hatta ci gaban ƙasar nan ɓangaren zaman lafiya da tattalin arzikin ƙasa da fahimtar juna, wallahi azimi da yanzu Najeriya ba haka take ba.
Gaskiya ne.
Da Allah ya azarta mu da irin a Sheikh Nuru Khalid ba. Akwai wata hira da aka yi da shi wadda ta burge ni.
Na'am.
Ina zaune sai da na miƙe tsaye saboda farin ciki wallahi. Bari ka ji da Allah hirar da aka yi da shi. Bari ka ji hirar nan. Bismillah Sheikh Nuru Khalid, mutumin kirki.
Mafita ita ce mu malamai mu yadda cewa ba mu mallaki addini.
Kun je ji farkon magana ko? To ku ji magana, mafita yayi magana.
Mafita ita ce mu malamai mu yadda cewa Ba mu mallaki addinin nan ba, kuma ba mu mallaki ƙasar nan ba. Kowa daga cikinmu ya yadda shi mai karantarwa ne kawai. Idan ya faɗi ra'ayinsa wani bai amince ba, to kafirtar da shi bata taso ba, munafukantar da shi bata taso ba, cin zarafinsa bata taso ba. Ka faɗi fahimtarka. Sannan kuma a nemi yadda za a yi a zauna da juna lafiya. Kada a rena wani, kada wani ya ɗauki kansa gagara badau. Idan an yi haka, za a zauna lafiya.
Kaji dattijan arziki. Kaga wannan fashi ahlus sunna ne. Yanzu don Allah, inda harka ahlus sunna nan duk haka suke, Allah ya azurta mu da irin Sheikh Nuru Khalid, da duk wannan hawa Muhammad da bata taso ba.
Ƙwarai ko.
Wallahi nake gaya muku, da tattalin arzikin Najeriya masu yafi haka. Dan ba za a zo a yi ta kashe kuɗi ɓangaren tsaro ba.
Gaskiya ne.
Da an zauna lafiya, akwai fahimtar juna, ba cin mutuncin mutane. Yanzu wannan ta dalilin shi ya zo ci araba masallaci.
A'a.
Saboda haka waɗanda suka kumso abun ne tun farko jabu suka kawo gaskiya, saboda aina kunna muku muryoyin jagororin ma, Allah ji kansu da rahama, irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Kwarai ko.
To tun da ba mu mutu ba, muna da dama yanzu, muna da dama yanzu mu zo mu gyara, a gane abin da suka kumso ɗin nan akwai kurakure, tunda ba annabawa ba ne, sai a cire, sai mu roƙa musu gafara, Allah ya ji kansu da rahama. Mu ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, albarkacin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Sheikh Ismaila Idris, shi ma Allah ya ji kansa, albarkacin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Sheikh Ja'far Mahmud Adam, shi ma Allah ya ji kansa da rahama, albarkacin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
Gaskiya ne.
Sheikh Bawa Mai Shinkafa, shi ma mu ce Allah ya ji kansa, albarkacin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Shi kenan, sai mu roƙa masa gafara.
Kwarai ko.
Duk abubuwan da aka yi na kuskure sai a gyara, tun da ba mu mutu ba, muna da rayuwa, a gyara a ci gaba da hudodi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Allah ramma.
Alhaji.
Mu aje wannan.
To.
Mu tafi wurin masu kira.
Wajen masu tambaya.
Ko ba su Allah ji kansu, albarka. Allah rahma. Ta yaya?
To.
Me mai tambaya ke cewa?
Malamin mu na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da wannan lokaci.
Na'am.
Sunana Armaya'u Ja'afar, mutumin Kano ne, ƙofar ruwa." Ya ce, "Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi. Ya ƙoƙari."
Na'am, alhamdulillah.
Yawwa, ya fama kuma da mutanen nan. Allah ya saka maka da alkhairi, kai kaɗai ne ke iya yi da su.
Assalamu alaikum.
Gaskiya ne, ka riƙe waya, za mu dawo kanka dan uwa.
Aha.
Domin ya ce mutane ne masu taurin kai, malam.
Gaskiya ne.
Amma kuma ka lallasa su.
Eh, ai ni yanzu gaskiya ka san su yi kamfo ko baka san su yi kamfo ba, irin alewa Laraba da yara ke da tamna. To ni gaskiya haka nake kallon su. Ka san ita da miyo ma ake jika ta.
Ƙwarai ko, haka yake.
Yawa, to ni haka Haka nake kallon su.
Tabbas.
Malam, barka da shigowa.
Barka ka da malam, assalamu alaikum. Malam, ana magana Ali Rabi ga ƙasar Libya.
A'a, Malam Ali Rabiu daga ƙasar Libya, ya Libya?
Da rama malam, wallahi malam, ya yau kuma ya karatu?
Ka daɗe kawai baka samu ba.
Wallahi wallahi dan yi jima gaskiya kai. Ina ta buga dai kawai dai, Allah dai ya sa ba dai samu ba ne ne dai ta yi dai kullun kai.
Allah sarki, to ya Libya?
Wallahi da dama malam, kai ya yau malam, kuma ya karatu?
Alhamdulillah, da godiya.
Malam, muna godiya malam, muna fahimta karatu wallahi malam, muna godiya.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Wallahi malam, muna godiya, ba abin da mu tambaye mu ce dai muna ƙara fatan alkhairi malam, Allah ƙara kiyaye, Allah kun ƙara bar nasara, Allah kawo kuɗi ma manyan manyan kuɗaɗe da zaman lafiya baki ɗaya malam.
Amin. Amin, muna godiya, muna godiya.
Amin amin malam, amin amin, muna gaishe malam, muna gaishe, ina gaishe da Bashar mai kwamfuta, Allah ramma kuma.
Dukka suna jinka kuma suna amsawa, suna godiya su ma. Barka da shigowa.
Lafiya, barka malam, yawon lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Hashimu daga ƙasar Afirka.
Sai ka ɗan ɗaga murya.
Hashimu, Hashimu.
Ka ce?
Na Hashimu daga ƙasar Abidjan.
Sunanka Hashimu daga ƙasar Algeria?
Abidjan, Abidjan.
O, daga ƙasar Abidjan. To malam, ya Abidjan?
Abidjan dama alhamdulillah.
To alhamdulillah, ka gaida mana mutanen Abuja, muna maka fatan alkhairi.
Na ce yayi ya fama kuma.
Alhamdulillah.
Su Allah rahmatu.
Da godiya, su Alaramma suna jinka da su Malam Bishir kwamfuta. Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Azrama, bismillah.
To, malami na gaba.
Na'am.
Yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yace Allah ya saka maka da alkhairi kuma Allah ya ƙara nasara.
Na'am.
Yace Allah ya biya ku da mu ma masu saurare baki ɗaya.
Amin, Allah ya amsa. Allah ya amsa.
Yace Sunana Aliyu Muhammad ba wasa.
Na'am.
Mutumin Randali ne.
Na'am.
Randali a jihar Kebbi.
Na'am.
A cikin garin birnin Kebbin kuma.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, Aliyu Muhammad ba wasa. Ko mutumin birnin Kebbi ne, yana da kuma alaƙa da Zaria. Na tsammani yana zama a Zaria ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sananne ne sosai. Tsohon dan social media ne shekaru sama da 10.
To.
Ƙwarai da gaske, hakika. To muna godiya, muna masa fatan alkhairi, Allah ya ƙara nasara.
Amin.
Tun da aka fara tafsirin ma ban ji ɗure shi ba sai yau.
Gaskiya ne.
To barka da shigowa dan uwa. Muna tare da kai. Barka da zuwa. To alarma.
Malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da wannan lokaci.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya ce sunana Nazifi Aliyu daga garin Mani.
Yawa dan uwa, ka riƙe waya, za mu dawo kanka.
Haifaffen Mani ne amma mazaunin Lagos.
Me sunan shi kace?
Sunan shi Nazifi Aliyu.
Nazifi Aliyu. To.
Ya ce Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi.
To
Ya ce kuma Allah ya kare mana kai daga sharrin Lakurawa.
Amin amin, muna godiya. To dan uwa, barka da zuwa, ya sunanka, daga ina?
Ina shiga wata mara ina.
Alhamdulillah.
An wani lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah da godiya. Da wa muke magana, daga ina?
Yusuf Muhammadu Gani daga Kaduna.
Yusuf Muhammad Gali daga Kaduna. To ya Kaduna?
Eh, alhamdulillah, gani ga babana Malam Gali zai gaishe ka.
To ka bashi waya mu gaisa.
Akar makan lawo gani.
Malam Gali, kana lafiya?
Allah ƙara karamci, Allah ƙara girma.
Ya ƙoƙari, ya ƙoƙari, akar makalla.
Alhamdulillah, ya ce ya ƙoƙari, ya jama'a?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Kamar murya alaramma.
Eh, almajirin shi ne, almajirin Muhammadu Gali, almajirin ne.
A'a, Allah shi bargoni, Allah shi bargoni. Ai ban gane ba sai yaron ya faɗa, ban gane ba, amma na gane murya ai.
Ina ya kai da gwanin gwana yanzu ai mun mika maka yanzu, mun cire kula ba mun mika.
A ina gwani, yadda ake ruwan harjin nan kawai, ina za a miƙa mana kawai, muna ta dai buga tare.
Allah ƙara girma, Allah ƙara girma, Allah ƙara girma.
Mun gode gwani, a gaida yan uwa da iyalan da abokan arziki.
Allah ƙara sharrin makaranta, Allah ƙara sharrin makiya.
To amin amin, mun gode sosai.
Da Allah gaida su malam Salo duka su bashi malam bashi da aka yi su, da Allah gaida yan uwa.
To man Salo yana jin ka, sauran yan uwa duka suna jin ka, muna godiya.
Allah ya ba mu alheri, Allah ya ba, Allah ya taimaka, Allah ya ba mu alheri.
Amin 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 gwani. Alramma. Bismillah.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam.
Ya ce ina maka fatan alkhairi da sauran 'yan uwa baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Ya ce yana da wata tambaya.
Na'am.
Tambaya ita ce, ya ce shin gaske ne akwai tsinuwar Allah da yake tsine mutane a nan duniya da mala'iku kuma?
Idan mutum akwai laifin da mutum zai yi, Allah ya la'ance shi. Ai kalmar la'anta din ana nufin an kore mutum daga rahama.
Gaskiya ne.
Ɗardu min rahmatillahi. Wato kore mutum daga rahama Allah shine kalmar Allah din.
Gaskiya ne.
Ai zaka ji an ce ulaika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina. Akwai laifukan da mutum zai yi, in yayi sai a ce an kore shi daga rahmar Ubangiji.
Gaskiya ne.
Shine ma'ana a ɗardu din. Kwarai ko akwai.
To tambayar shi ta biyu. Ya ce malam, mace ce tsakaninta da mijinta kuma tana da juna biyu.
Na'am.
Sai mijin ya ce suka samu saɓani, sai ce ki je ki zaman wannan ciki da kike da shi. Ya ce to wannan yana nufin ya sake ta ne ko dai?
Shi saki ka san sunan shi saki. Wa alaikum salam, riƙe, za mu dawo kanka.
Barka da ta.
Wato ita kalma ta saki, ya zama mutum saki yayi da nufin saki. Kamar yanzu misali akwai abubuwan da ake faɗa a fiqh, sai a ce wai ko miƙa ma mace hatsi kai daga rumbu, wai in ta ce saki ka ce na saki, wai wannan da ka ce na sakin wai shikenan ya zama sakin aure.
Gaskiya ne. Kwarai ko. Kwarai ko.
Ina fata an gane.
Yana yi.
To shi ba ilimbo ba ne. Idan wannan abun niyyar saki ne, shikenan saki ne.
Gaskiya ne.
Idan kuma cewa ya wani laifi ne ta yi, ya ce ki je ki saurara, wannan ila'i ake kiran shi. Akwai lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur.
Gaskiya ne.
Shi ya fi kowa sani idan da ya ce ta tafin nan sakin ta ne yayi. Su biyun dan su ne suka fi kowa sani. Farko shi ne, tunda shi ne mai saki, shi ya san nufin shi.
Ƙwarai ko.
Idan yanzu ya yi nadama ne yana so a gyara, to sai ya zo, in ma mutuwa auren ce sai a yi magana ya za a gyara auren, sai a ƙirga shi yana daga cikin saki. Yanzu dama saki uku ne, ya yi ɗaya, saura biyu, shikenan.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda haka saki sai in mutum ya yi shi kuma yana nufin saki. Saboda haka lokaci ma ya mana halin sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.